أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa da dama waɗanda suka aikata istimna'i suna da tambaya wacce suke yawan maimaita ta, cewa idan mutum ya yi istimna'i ya samu matsala ta saurin kawowa ko ƙanƙancewar gaba ko rashin ƙarfi ko rashin sha'awa, shin zai fara neman maganin saurin kawowan ne da rashin ƙarfi ko da maganin bai shafi matsalar istimna'i ba? To amsar ita ce, in dai ka san ka yi istimna'i ya haifar maka da wata matsala, to ka yi ƙoƙari maganin da zaka nema, ka nemi maganin istimna'i, wanda shine in ka yi amfani da shi, hatta waɗannan matsalolin da ka ambata za ka ji duk ka samu waraka kuma ka rabu da su baki ɗaya. Amma muddin kana da matsalar istimna'i, ka sha ɗaukan lokaci kana yin istimna'i, sai ya haifar maka da wasu matsaloli, sai kawai ka tafi kai tsaye kana shan maganin wannan matsala, za ga kana ta shan wahala ba tare da ka samu biyan buƙatar ka ba. Amma idan ka yi maganin istimna'i, za ga dukkan wasu matsaloli da ya haifar maka, in dai ka dace da maganin, za ka rabu da su baki ɗaya ta dalilin wannan maganin istimna'i da ka yi amfani da shi. Saboda haka, ga 'yan uwa da suka aikata istimna'i ya haifar musu da matsala ɓangaren al'aura, kowace iriyar matsala, rashin tashin gaba, saurin kwanciyar gaba, rashin miƙewar gaba ya yi ƙarfi, ko kuma idan ya tashi lokaci kaɗan ya kwanta, ko saurin kawowa, ko rashin jima'i fiye da sau ɗaya, duk insha Allah wannan fa'idar ita za a haɗa a yi amfani da ita domin samun waraka da kuma biyan buƙata. Ko da tsawon wani lokaci ka ɗauka kana aikata istimna'i ɗin, wannan fa'idar ta wadatar. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyar. Abu na farko shine za a samu garin fijil ko kuma garin 'ya'yan fijil. In aka je Islamic chemist, fijil ana samun shi. Aka samo shi, 'ya'ya yake zuwa, aka daka shi, sai a ɗebi babban cokali guda biyu. Sannan a samo garin yansun babban cokali shi ma guda biyu. Sannan a samo garin kanumfari babban cokali guda 5. Sannan a samo garin girfa babban cokali guda ɗaya. Sannan a samo ciyawar za'afaran. In aka je Islamic chemist, akwai garin za'afaran, akwai turaren za'afaran, akwai kuma ciyawar za'afaran. To ciyawar ita za a samu, za ku ganta kamar zare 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 haka take, jajaja kuma. To wannan ita za a nemo, za a haɗe da waɗannan abubuwa, a cakuɗa su, a gauraya, a sake dake su su zama gari guda. Yanda ake amfani da shi shine za a riƙa samo teaspoon, sai a ɗebi cikinsa, a ɗan girgije, a zuba a ruwan zafi ko a ruwan shayi, amma a tabbatar ruwan zafin ko ruwan shayin yana da zafi sosai. In aka zuba shi, sai a bar shi tsawon minti 5, a tace a sha. Za ka sha da safe bayan ka karya, ka sha da yamma bayan ka ci abinci, ka sha da daddare shi ma bayan ka ci abinci. Haka za a riƙa yi har lokacin da wannan magani zai ƙare. Insha Allah in ba ka da aure ka fara fuskantar matsalolin nan, za ka samu waraka a kansu. Kuma yana da kyau in ka san ka istimna'i, kafin kai aure ka yi ƙoƙari ka yi magani ka rabu da matsalolin. Ba wai sai ka kusa aure ba, sai ka ji mutum ya zo neman magani yana, "Malam, aure na saura wata 2 kuma na yi istimna'i, ina da matsala kaza da kaza, ina son a bani magani wanda kafin lokacin." Kun ga ya sa gaggawa, kuma da ya karɓi maganin, in ya fara ya ji ba yanda yake so ba, ko da akwai nasara, in ya ji ba yanda yake so ba, sai ya watsar ya ƙara tafiya wani, sai ka ga ya yi auren da matsalolinsa. To in yau ka san kana aikata ka daina, ko da baka san yaushe za ka yi aure ba, ka nemi magani ka rabu da matsalarka. Matsala ba a zama da ita a ce sai wani lokaci za a yi maganinta, domin wata girmama take. In kuma kana da auren kake da matsalolin, shi ma ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan maganin ka yi amfani da shi, amma ka ba iyali haƙuri na jinyar da za ka yi. Bayan ka gama amfani da maganin, sai ku ci gaba da mu'amalar ku. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu, zai iya kiran nambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp, ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kada a manta a riƙa turawa group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.